Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na biyu. Ni Maimuna ni ce ajalin Hafiz da Alhaji. Sai na kashe su, sai na ɗanɗana wa Hafiz baƙin cikin duniya fiye da lokacin da ya ji ɓatar mahaukaciyar uwarshi. Na ɗanɗana mishi rashin uwa da uba. Dukiya ta zama tawa ni ɗaya. Wa ya ce da ni ba ni ba? Abi ya jima yana rarrashin Hafiz. Ya ɗan ja shi da fira da tambayarsa yanayin wajen aikinsa. Ya ba shi amsa. Sun ɗan jima suna tattaunawa, duk Maimun tana tsaye tana jin tattaunawar tasu. Har suka gama, Hafiz ya miƙe domin ya nufi ɗakinsa. Ya bar Abi yana kallon labarai. Maimun tana jin alamar miƙewar Hafiz, da sauri ta nufi ɓangarenta. Hafiz waigawa ya yi inda ya ji motsi. Girgiza kanshi ya tare da nufa ɗakinsa, yana shiga ya tuɓe jallabiyarsa. Wani tirikwata ɗin wando ya saka tare da wata T-shirt mai gajeren hannu. Fayil ɗin da ya taho da shi daga ofis ya ɗauko tare da hawa gado. Wutar ɗakin ya kashe, tare da barin wani fitila bakin gado. Buɗe fayil ɗin ya yi ya fara. Wane ne Alhaji Hamza Uban Marayu? Wani hamshaƙin attajiri ne, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, wanda gwamnati ke damawa da shi. Uban Marayu sunan ya samo asali saboda taimakawa marayu da yake. A kodayaushe yana ƙoƙarin kyautatawa marayu. Shi ne kodayaushe tallafawa marayu a gidajensu. A can ƙarƙashin zuciyarsa kuma ba haka ba ne. Yana keta haddinsa tare da taimakon wasu, inda kuma ake safarar wasu matan zuwa karuwanci. Yana kuma harkar miyagun ƙwayoyi da cocaine da duk wasu abin da ke saka maye. Sannan yana shigo da makamai da wasu yunifom na sojoji da 'yan sanda, ma'aikata tsaro dai. Yana raba ma 'yan fashi da makamai. Uban Marayu yana da ɗiya ɗaya tilo, Hudayya, wadda yake tsananin so da ƙauna. Ba ya ƙaunar ko ƙuda ya taɓa ta, wadda mahaifiyarta ta rasu wajen haihuwarta. Ya ji mutuwarta, domin matar shi ce tun ta ladar noma. Shi ya raini Hudayya da hannun shi tare da taimakon wata tsohuwa da yake ɗan taya shi kula da ita. Hudayya ta taso yarinya sangartacciya, babu kwaɓa babu tarbiyya. Saboda abin da take so shi mahaifinta ke so. Ta taso da raini da wani girman kai. Ba ta ganin mutuncin kowa. Secondary school ta yi kawai a Najeriya, ta yi university ɗinta a America, inda mahaifinta ya kama mata gida, inda daga nan halayyar Hudayya ta ƙara canzawa. Ta koma ta Turawa. In ba sanin ta kai ba, ba za ka ce rainon Hausa ba ce, kuma ba za ka ce Musulma ba ce, saboda canjin ɗabi'unta. Inda sunanta ya koma Huda. Ko da yaushe dadinta ƙara loda mata maƙudan kuɗi yake yi. Shi ya sa take yadda take so, duk wani salon bin maza Huda ta san shi. Har ƙungiya gare su. Duk namijin da ta ƙwallafa rai a kan shi kuwa, ko wane ne, sai ta cimma burinta a kan shi. Inda yanzu ta haɗa digiri ɗinta ta dawo Najeriya. Sabon iskanci ya buɗe. Har barin ƙasa take ta je ta yo harkokinta ta dawo. Dadinta kuwa bai taɓa nuna fushinsa a kan hakan ba ko ya tambaya. Wani lokacin a cikin gidansu za ta haɗa casu su bugu da kayan maye. Tunda shi ma wataran sai ya yi wata ba ya ƙasar, ko kuma yana ƙasar ya yi ƙarya ba ya Najeriya. Hafiz mai da fayil ɗin ya yi ya ajiye bayan ya kammala duba abin da yake so. Mai da idon shi ya rufe yana tunanin yadda zai ɓullo wa al'amarin ba tare da ya ɗau wani tsawon lokaci ba. Indo. Kwance take sai muƙususu take saboda azabar yunwar da take ji. Ta dawo talla ta tambayi Gwaggo abinci, ta ce ubanta bai kawo ba. Ji ta ana kiran sunanta, a hankali muryar Baffa ta ji. Da sauri ta miƙe ita ma ta fara sanɗar zuwa wajen shi. Baffa, na'am Indo, sannu da dawowa. Baffa, tun ɗazu nake jiran ka baka dawo ba. Indo, yau kasuwar ce ban samu dakon komai ba. Har kuma na dawo, kin san halin Mairo. Indo share hawayen fuskarta ta yi tare da kallon Baffanta. Baffa, mu ci gaba da haƙuri, komai na duniyar nan mai wucewa ne, wata rana sai labari. Haka ne ɗiyar Baffa, Allah ya sa mu dace.
Wata baƙar leda ya fiddo daga cikin aljihunsa, amshi nan ki ci, rogo ne da tsire, bayan magariba na yi ma wani Alhaji aiki. Ya ba ni 300. Indo amsa ta yi, Baffa na san baka ci ba, ka zauna mu ci tare. Girgiza kai ya yi, a'a ke dai ci, na san baki ci komai ba. A'a Baffa, Gwaggo ta san min abinci na ci. Ta yi hakan don kawai ya yarda su ci. Da gaske kike Indo? Ɗaga kai ta yi tare da kallon Baffa duk da baya ganin ta saboda duhun ɗakin. Haka suka zauna suka cinye tsiren da rogon duka, ba don ɗaya daga cikinsu ya ƙoshi ba. Tashi ta yi da sanda ta ɗebo musu ruwa suka sha. Addu'a Baffa ya yi mata tare da ƙara mata nasiha a kan irin rayuwar da take ciki. Sannan ya bar ɗakin ya nufi ɗakin shi da ke soron gidan. Indo dawowa ta yi ta kwanta tare da ƙara share hawayen fuskarta. Tana tausayin halin da suke ciki ita da mahaifinta. Tana addu'ar Allah ya kawo musu ƙarshen wahalar da suke ciki. Hafiz. Ƙarfe 4:30. Tsaye yake gaban miro yana taje sumar shi da take ta wani ƙyalli da walainiya. Sanye yake da wasu ƙananan kaya masu masifar kyau. Feshe jikin shi ya yi da turare masu sanyin ƙamshi. Ɗaukar wayoyinsa ya yi da key ɗin motarsa. Anty Maimun da Mira suna zaune falo, Mira tana cin abinci. Takun tafiya ta ji, ɗagowa ta yi saƙale da spoon ɗin abinci wanda ta ɗebo amma ba ta kai bakinta ba. Anty Maimun magana take wa Mira, amma hankalin Mira ya yi wajen Hafiz da yake tahowa. Anty Maimun kallon inda Mira take kallo ta yi. Hafiz ne ta gani gabanta ne ya faɗi, wani ƙwarjini ta ga ya ƙara mata. Ga wani kamanni da Laila da ta ga ya ƙara yi. Muryar shi kawai ta ji, barka da yamma. Bai jira jin amsar ta ba ya wuce. Hango Mira ta yi ta miƙe ta bi bayan shi. Ƙwala mata kira take amma bata saurare ta ba. Hafiz na daidai shiga mota ya ji Mira tana ƙwala mishi kira. Ya Hafiz. Dakatawa daga barin buɗe motar ya yi ba tare da ya juyo ba. Yaya Hafiz, ka yi kyau sosai. Ok, na gode. Ya Hafiz, yadda ka yi matuƙar kyawun nan bai kamata ka fita kai ɗaya ba. Kada 'yan mata su sa maka wasoso. Ni kuma ina kishinka, ka jira ni mu je tare mana. Ba na buƙatar hakan. In buƙatar hakan ta taso sai a yi. Buɗe motar ya yi mata key ya bar Mira tsaye har mai gadi ya buɗe mishi gate. Mira kwafa ta yi. Yaushe zuciyata ta faɗa a son Yaya Hafiz, tabbas na kamu da ƙaunar shi. Supermarket. Wata ƙayatacciyar supermarket ce wacce ta amsa sunanta supermarket, wanda mai ƙaramin ƙarfi bai isa ya shige ta ba. Sanye take da riga da wando inda ta ɗora wata doguwar riga mai buɗewa. Fuskarta tana sanye da gilas. Ga escort ɗinta a baya, hannu ta kai za ta ɗauki wani chocolate. Shi ma daidai lokacin ya ɗora nashi. Huda a fusace ta ɗago ta ga waye wannan mai karambanin. Haɗa fuska ta yi da shi, wani murmushi ya mata tare da furta "Hi baby." Hudayya duk wani fushin da ta ɗago da shi ta ji ta kasa aiwatar da komai. Escort ɗinsa suka nufo Hafiz za su riƙe shi. Daka musu tsawa ta yi. Ku ɓace min da gani, ku jira ni bakin mota. Yes madam. Fita suka yi, Hafiz sake kallon Hudayya ya yi. Sorry babe. Juyawa ya zai bar gun, da sauri Huda ta tari gabansa. Juya ido ta fara yi tare da cire gilas ɗin fuskarta. Handsome, kai za a ba haƙuri ai. Dariya Hafiz ya ƙara yi wadda ta ƙara tafiya da imanin Huda. Lokaci ɗaya ta ji ta kamu da tsananin ƙaunar Hafiz. Kar ki damu. In ba za ka damu ba ina buƙatar phone number ɗinka. Hafiz ɗaga kafaɗa ya kawai tare da amsar wayar Huda ƙirar iPhone 11 Pro Max. Ya sa mata lambar ya miƙa mata. Bye. Huda bin bayan Hafiz da kallo ta yi har ya bar gun. Wani farin ciki ta ji ya ziyarce ta wanda tun da take tarayya da maza Ƙasashen ƙetare har zuwa gida Najeriya ba ta ji wanda ya kwanta mata ba kamar Hafiz. Wanda take fatan kuma ya zame mata abokin rayuwarta. Duk da ba tsarin aure a ranta, ta ji tana son aure in dai da Hafiz ne. Hafiz yana fitowa motar shi ya shiga mai baƙin gilas, wadda ba za a san mutum yana ciki ba sai dai shi ya gani. Gaban shi Huda ta fito, direba ɗinta ya buɗe mata mota ta shiga. Sannan escort ɗinta suka shiga mota suka bar gun. Hafiz murmushi ya yi, da gani ba zan wahala a kan aikin nan ba. Murza yatsunsa ya yi tare da barin harabar supermarket ɗin. Da gudu ta nufi ɓangaren Daddy ɗinta, ƙwala mishi kira take yi tun kafin ta shiga. Da sauri ya datse wayar da yake yi ya fito. Welcome my baby. Thank you Daddy, na kusa yin aure fa. Serious baby? Yes Dad. Wani mai sa'a ne, waye uban shi a Najeriyan nan? I don't know Dad, amma dai handsome ne, yau na haɗu da shi. A supermarket na je shopping. Daddy na gaji, mu yi magana later. Huda juyawa ta yi ta bar wurin ta nufi part ɗinta. Alhaji Hamza uban marayu kwata-kwata tun kafin ya ga ko waye ma ya ji bai yi na'am da hakan ba. Juyawa ya koma cikin ɗakinsa. Key ya sa ma ƙofar tare da ɗauko wayarsa a kan wasu makamai da zai shigo da su. Waye Hafiz? Hafiz ɗa ne ga Alhaji Junaid da Hajiya Laila. Alhaji Junaid haifaffen garin Katsina ne a ƙaramar hukumar Mashi. Neman kuɗi ya maida mahaifinsa Kano. A can ya auri matarsa Aisha, inda ta haifa masa yara har biyar. Amma biyu ne kawai suka tsaya, sauran duk sun mutu. Junaid shi ne na uku, sai auta Halima, wadda suke raye yanzu. Junaid Halima. Allah ya buɗa ma Alhaji Rayyanu mahaifin Junaid kasuwancinsa sosai, inda ya gina kamfaninnika a Najeriya. Alhaji Junaid ya yi karatunsa daga firamare har yunibasiti a Najeriya. Domin Alhaji Rayyan mutum ne mai kishin ƙasarsa. Ya haɗu da Laila sanadiyyar wani bikin abokinsa da suka yi. Tun da ya ga Laila ya maƙale mata. Laila kyakkyawar gaske ce matuƙar gaske. Tamkar Balarabiya, tana zaune da iyayenta Abuja, mahaifinta hamshaƙin mai dukiya ne sosai Alhaji Bashir, da mahaifiyarta Hajiya Juwairiya. Tana da yayye maza guda uku, Muhammad Abubakar Umar, sai ita sannan ƙanwarta Firdausi. Sun samu cikakkiyar tarbiyya daga iyayensu. Soyayya ce mai ƙarfin gaske ta shiga tsakanin Junaid da Laila, inda shi ma kyawun ba daga baya ba. Ga shi da kyawun halaye, domin shi ma sun samu cikakkiyar tarbiyya. Inda tuni aka yi wa Halima aure tun da ta kammala secondary school. Alhaji Rayyan ya aurar da ita ga ɗaya daga cikin manemanta. Ta zaɓi wanda take so. Soyayya mai tsafta suke Laila da Junaid. Inda har Abuja yake zuwa gidan su Laila, babu wanda bai san Junaid ba. Bai jima ba Junaid ya sanar da iyayensa akan a je nema masa auren Laila. Aka kuma ba shi cike da mutunci da arziki da ganin darajar juna. Ba a jima ba aka sha bikin Junaid da Laila, aka kawo ta ƙayataccen gidanta a Kano. Zaman lafiya da ƙaunar juna ke wakana tsakanin Junaid da Laila. Inda iyayen Junaid suka maida Laila tamkar ita ce tasu. Inda ita ma Laila ta ɗauke su tamkar iyayenta. Kusa da gidan Laila akwai wani gida, da ka ga gidan ka san suna tare da matsanancin talauci. Domin gidan gewaye yake da buhu. Duba da yanayin gidan, in Laila ta yi abincin ya yi yawa ko hakan wani abun na ci, gudun kar a zubar za ta aiki 'yar aikinta, wadda Hajiya Indo mahaifiyar Junaid ta kawo mata. A haka sabo ya shiga tsakaninsu da budurwar gidan. Tana shigowa tana ɗan yi wa Laila aikace-aikace da haka ta taya ta fira. A haka Laila ta maida Maimun tamkar wata 'yar uwarta da kuma mahaifiyar Maimun Asabe. Suna zaman arziki da juna, duk talaucinsu Laila ba ta ji ƙyamar yin mu'amala da su ba. Shekaru kusan 3 Laila ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Hankalinsu ya tashi ita da Junaid. Su ne zaryar asibiti har na ƙasashen waje. Amma shiru.
Sun haƙura sun fawwala wa Allah komai. Cikin ƙudura ta Ubangiji sai ga ciki ya bayyana a jikin Laila. To masu saurare.